أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da karatunmu na Usulu Thalatha. A darasin da ya gabata mun ji magana dangance da abin da Imamul Bagawi yake faɗa, inda Imamul Bagawi, Allah mishi rahama, yake faɗa cewa, wato ya ce sababu nuzul hadhihi al-aya fil muslimin alladhina fi Makkata lam yuhajiru nadahum Allah bismil iman. Dalilin da yasa aka saukar da wannan aya a garin Makka, wato saboda wasu musulmi da su yi hijira ba suka zauna a garin Makka, Allah ya kira su da sunan wato masu imani kenan. Sai ce dalilu alal hijrati min sunna, dalili akan wato hijira cikin hadisi annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi, qawlu sallallahu alaihi wasallam, annabi na cewa la tanqati al hijratu hatta tanqati at-tauba, ba za a daina karɓar tuba ba, wato hijira ba za a daina hijira ba sai kuma lokacin da aka daina karɓar tuba. Wala tanqati at-taubatu hatta tatlu ash-shamsu min magharibiha, ba za a daina karɓar tuba ba sai lokacin da rana ta hito daga inda take faɗuwa. Imam al-Baghawi yake cewa falamma istaqara fil Madinati, lokacin da annabi ya zauna a garin Madina, wato ya zauna a cikin ta ya hijira kuma can, umira bi baqiyati shara'il islam, sai aka umarce shi da sauran abubuwa da suka shahi ayyukan musulunci, misal zakati was sawm, kawar dai wato zakka da azumi, wal haji da kuma aikin haji, wal azan da yin kiran sallah a hili, domin da suna Maka ba su samun dama su kira sallah a hili sai suna cikin wato Darul Arkam, wal jihadi da kuma kira zuwa ga Allah, wato yada addinin Allah, a ta yi jihadi, a yi yaƙe-yaƙen da aka yi da kuma ɗauka kalmar Allah kenan. Wal amr bil ma'rufi, aiki da umarni da kyakkyawan abu, wa nahyi anil munkari, da kuma hani daga mummunan abu, wa ghairi zalika min shara'il islam, da wani dai wasu abubuwa da suke kama da wannan daga cikin shari'o'i na musulunci. Sai ce akhadha ala hadha 10 sinina, annabi ya zauna a garin Madina tsawon shekara 10. Wa ba'da tuwfiya, bayan shekara 10 Allah karɓi rayuwar shi, salatullahi wa salamu alaihi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wa dinuhu baqin, addinin shi ya tabbata, zai ci gaba da rayuwa, zai ci gaba da wanzuwa a duniya, wato har zuwa tashi alkiyama. Wa hadha dinuhu, gashi ko addinin shi muna ganin shi, wato la khaira illa dalla al ummata alaihi, babu wani abu face annabi ya nuna ma al'umma shi na alheri. Wala sharra illa hazaraha minhu, babu wani abu na shari face annabi ya tsoratar da al'umma daga aikata shi. Sai ya ce wal khairu allazi dallaha alaihi, alheri mahi girma da annabi nuna ma al'umma shine at-tauhidu, ta Allah da bauta, a tsarkake ibada zuwa gare shi, wa jami'u ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, da duk wani abu da Allah yake son shi kuma ya yarda da shi. Wa shirku allazi wa sharru allazi hadharaha minhu, sharrun da annabi ya hana al'umma su aikata shine mahi girma daga ciki a shirku, shine hada Allah da wani a cikin ibada. Wa jami'u ma yakrahu Allah wa ya'bahu, da duk abin da Allah yake ki kun baya son a yi shi ya hana a yi. Ba'athahu Allah ila nasi kafatan, Allah ya turo annabi zuwa ga al'ummar duniya gaba ɗaya. Wa iftarada ta'atahu, ya farlanta musu ma annabi da'a su biya zuwa gare shi. Sannan sai yake cewa wato ya farlanta mishi da'a ala jami'ar thaqalaini, akan dukkanin halittu na mutane da aljanu, shine ce aljinnu wal ins, aljani da mutane kenan. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilu ko Allah madaukin sarki na cewa qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum ka jami'an, ka ce ma al'ummar duniya ni manzo ne zuwa gare ku gaba ɗayan ku kenan. Ya ku mutanen duniya, ni Allah turo ne zuwa gare ku gaba ɗaya duk duniya. Wa kammala Allah bi addini, Allah ya cika addini da zuwa annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, babu wani addini da zai zo bayan nashi, babu wani littafi da za a saukar bayan alqur'ani, da haka addini ya kammala. Sai yake cewa dalilu qawlu ta'ala, dalili Allah madaukin sarki na cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce a yau na cika muku addinin ku, na kuma wato yarda muku cewa na cika muku ni'imata, sannan kuma na yarda addinin musulunci zamo addini zuwa gare ku. Wa dalilu ala mautihi sallallahu alaihi wasallam, dalili da yake nuni cewa annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya koma zuwa ga ubangijin shi, ya rasu ya bar duniya. Qauluhu ta'ala, Allah yana cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun, lalle kai zaka mutu ka bar duniya, haka kuma duk al'ummar duniya ma za su mutu.
Da masoyanka da maƙiyanka dai kowa mutuwa za shi, kuma a zo a mukuwa hisabi ranar alkiyama. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Allah ce sannan kuma za ku tashi a wajen ubangijin ku ranar alkiyama, wato domin ku yi husuma da junanku. Wanda ya cuci wani za a yi mishi hisabi, wanda ya zalunci wani a mai hisabi, kowa a ba kowa haƙƙin shi. Da duk wanda kuma ya yi wani aiki mara kyau da wanda ya aiki na sabo, duk dai za a yi wato yi ma kowa hisabi. In ka bi wani ba wato kai ba ka bauta ma wani abun da ba Allah ba, da kai da abun da ka bauta ma duka za ku yi baran-baran. Don haka dai ranar alkiyama za a tashi a mukuwa hisabi. Allah ya ce to za ku tashi a mukuwa hisabi a wajen Ubangijinku, kuna wato jayayya da juna, kuna husuma tsakaninku. Wannasu idza matu yub'athuna, mutane ku ba su mutu za a tada su ranar alkiyama domin a musu hisabi. Wa dalilu qawluhu ta'ala, Allah madaukin sarki na cewa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah ya ce cikin da ƙasa muka halitta ku, sannan kuma a cikin ta za mu maida ku bayan kun mutu, sannan kuma daga cikin ƙasa za mu hito da ku wato a hituwa ta ƙarshe, wato wadda an taso ba za a sake mutuwa ba. An halitta ka asalinka da ƙasa, kuma ka mutu a maida ka cikin ƙasa, kuma ranar alƙiyama a tono ka daga cikin ƙasa ka hito waje domin a maka hisabi. Daga nan kuma babu zancen ka mutu. Da haka ɗan adam asalin shi ƙasa ce, kuma zai mutu ya koma cikin ƙasa, kuma a sake hiddo da shi daga cikin ƙasa a ranar alƙiyama a mishi hisabi akan ayyukan da ya aikata a rayuwar shi ta duniya, masu kyau ko mara kyau. Sai yake cewa qaulu ta'ala, Allah madaukin sarki na cewa wallahu ambatakum min al-ardi nabatan, Allah ne ya tsirar da ku daga cikin ƙasa tsirarwa, ya halitta ku daga ƙasa wato halittawa kenan. Sai aka yi lafazi na nabat, kamar irin yadda an kai ruwa tsiro yake hitowa daga cikin ƙasa, shuka ta hito ta girma, daga baya ta sake macewa kuma ta koma ƙasa. To sai aka yi wato irin wannan magana cewa kuma an halitta ku ne daga ƙasa kuma cikinta za ku koma. Allah ya halitta ku daga asalin ƙasa sannan kuma hitarwa. Thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja, sannan Allah sake maida ku cikin ƙasan nan ya kuma sake hitowa da ku wani hitowa karo na daban kenan. Ya halitta ku da ƙasa, zai sake maida ku ƙasa an kuma mutu, kuma ya hiddo ku daga cikin ƙasa domin ya muku hisabi akan ayyukan ku na alheri ko kuma saɓanin haka. Sai yake cewa a nan cikin magana wa ba'dal ba'asi, bayan an tada mutane, muhasabuna, za a muku kowa hisabi a muku sakamako. Wa majziyuna bi amalihim, za a muku sakamako aikin da aikata a duniya, mai kyau ko mara kyau. Wa dalilu qawluhu ta'ala, Allah madaukin sarki na cewa wallahu walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Lalle mulkin sammai da ƙasai ya tabbata ga Allah madaukin sarki, shi ke da iko a sama da ƙasa, yake mulka komi da kowa. Wato bayan wannan sai Allah madaukin sarki ce zai muku sakamako ga duk wanda suka yi mummunan aiki, zai musu sakamakon wannan aikin da suka aikata mara kyau, sannan kuma zai yi ma masu kyakkyawan aiki sakamako akan ayyukan da suka aikata. Da haka duk wanda ya kyakkyawan aiki wato dan ƙarshe za a mai hisabi ya samu ladan shi. Da haka wanda ya mummuna aiki kuma kan shi ma za a mishi hisabi ya samu sakamako akan wancan. Sai ya ce wa man kazzaba bil ba'th, duk wanda ya kara wato tashi alkiyama, kafara, ya kafirce, ya kafirce kenan, zan kafiri. Wa dalilu qawli ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa za'ama allazina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. Allah madaukakin sarki ya ce za'ama allazina kafaru, lalle wanda suka kafirce sun riya cewa, sun yi magana akan cewa allan yub'athu, ba za a tada su ba. Qul bala, Allah ya ce ka ce musu ba haka lamarin shike ba, cewa da kuka yi ba za a tada ku ba to ƙarya kuke, labarin ku ba shi ba ne a tabbatacce. Wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, latub'athuna, za a tada ku ranar alkiyama, thumma latunabba'unna bima amiltum, za a ba ku labarin duk abin da kuka aiwatar a rayuwarku ta duniya, mai kyau ko mara kyau, za a sanar da ku ayyukan da kuka aikata a duniya. Wato wa zalika ala Allah yasir, wannan kuma abu ne mai sauƙi a wajen Allah madaukakin sarki, ya rayar da ku kamar yadda ya halitta ku lokacin da babu ku, kuma ya kashe ku, ya karɓi rayukan ku, ya sake tara ku, ya maido da ku, ya muku hisabi, ya ba kowa sakamakon aikin shi mai kyau ko mara kyau. Duk wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah, ba wani abu ne mai wahala ba. Da haka kowa zai ga aikin da ya aikata a ranar alkiyama wanda ya a duniya, ko mai kyau ko mara.